Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Dare Uku na Uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu raro, salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Dare Uku, littafi na ɗaya. Kai, idan ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda sai da Samgaru ya yanke jiki ya faɗi ƙasar kica kamar an kayar da giwa uku, sannan waje ya ruɗe da shewa da tafi. Nan fa jama'a suka ɗaga Kumar sama suna yi masa jinjina. A daidai wannan lokacin ne ya hango jini na zuba daga cikin hanci da bakin Sarki Malhat. Kuma lokacin ne ya ga mayaƙin da Manisha ta samu a birnin Tofal ya ruga zuwa inda sarki yake. Da zuwansa sai ya tallafi sarki ya ɗora kansa a kan cinyarsa. A daidai lokacin ne kuma idanun jarumin suka kai kan wani zobe da ke jikin ƙaramin ɗan yatsan sarki na hannun hagu. A wannan lokacin ne Jaya, mahaifiyar Manisha, ta kurma ihu ta faɗa kan gangar jikin Sarki Malhat tana mai rusa kuka. Ita ma Manisha sai ta kama kukan. Badura da Malina kuwa idanunsu a bushe yake, ko ƙwalla babu, kawai sai suka dubi junansu suka tsaya cak, ba su yi motsin komai ba. Nan take aka ɗauki Sarki Malhat ranga-ranga aka shiga da shi cikin gidan sarautar. To masu raro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Dare Uku, littafi na uku. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da aka shigar da Sarki Malhat gida ranga-ranga, rai a hannun Allah, sai filin gasar ya yi tsit kamar babu mai rai a wajen. Sarkin yaƙi Kumar ya dubi jama'a ya ce, yanzu za a tsaye da wannan gasa har sai mun ga abin da zai faru ga sarki. Idan rai ya yi halinsa shikenan, sai a bari sai bayan an binne shi sannan a zo a ci gaba da gasa. Idan kuma rai bai yi halinsa ba, za a dawo yanzu a ci gaba. Yana gama faɗin hakan sai ya ruga zuwa cikin gidan. Badura da Malina kuwa sai suka bi shi da kallo. Sa'ad da Kumar ya isa cikin turakar sarki sai iske shi a zaune kamar ba shi ba ne yake aman jini baɗazu ta hanci da baki. Har yanzu bai fasa zubar da jinin ba, wanda ya kasance baƙi ƙiran tamkar dafin maciji. Kwar Sarki Malhat ya ga shigowar Kumar, sai dube shi da ƙyar cikin ƙarfin hali ya iya cewa, shin ba na gaya maka cewa ba zan mutu ba sai na ga wanda zai ci wannan gasa? Maza ka mayar da ni filin gasa, kada ku bari dama ta wuce. Cikin hanzari Kumar ya baiwa barurin umarni. Su kuwa sai suka kinkimi sarki a cikin wannan maɗauki suka yi waje. Jaya da Manisha suka bi bayansu suna kuka, shi ma Kumar sai ya take musu baya. Yayin da jama'ar gari suka ga an sake dawowa da Sarki Malhat filin gasa a raye, sai suka cika da murna suka kama shewa da tafi. Cikin gaggawa aka sake ajiye Sarki Malhat bisa karagar mulkinsa. Ajiye shi ke da wuya sai Kumar ya shigo tsakiyar fili ya zara takwabinsa. Ko daga naka sai shi ma jarumin Manisha ya shiga cikin tsakiyar filin ya zara tasa takwabin suka fuskanci juna. Nan fa jama'a suka ƙara kaurewa da shewa da tafi. A wannan lokaci Badura da Malina kuwa fuskokinsu a murtuƙe suke, kai da gani ka san suna cikin tsananin damuwa da fargaba. Domin sun san cewa in dai wannan jarumi na Manisha ya sami nasara akan Kumar, babu makawa Manisha ce za ta zamo sarauniyar Hindu. Ba tare da ɓata lokaci ba aka buga gangar fara faɗa. Ko da buga gangar sai jarumin Manisha da sarkin yaƙi Kumar suka fara kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da gwaninta. Abin da bai wa mutane mamaki shine yanayin faɗan nasu ya zo iri ɗaya, hatta tsalle-tsallensu da gwaninta duk iri ɗaya ce. Kuma kamar kowa Ya gane takun kowa. Al'amarin da ya ɗaure wa Kumar kai kenan, domin ya ga duk irin salon faɗan da yake yi shi jarumin Manisha ke yi. Nan fa Kumar ya ayyana a ransa cewar lalle koma wane ne wannan jarumi ya san sirrinsa. Ganin cewa jaruman biyu suna nuna jarumta da gwaninta iri ɗaya sak, sai abin ya burge jama'a matuƙa, suka yi tarafka tafi. Sai da aka sami kusan rabin sa'a suna kai wa juna hari, amma ɗayansu bai sami nasarar komai ba. Al'amarin da ya fusata sarkin yaƙi Kumar kenan, ya sauya yanayin faɗan. Aikwa yana sauya yanayin faɗan ne nasara ta zo masa. Ya laftawa wancan jarumin yanka a hannun hagu kusa da kafaɗa. Zafin yankan ne ya sa jarumin ya yi ihu kuma ya ja da baya a ɗan tsorace. Ko daga naka sai Kumar ya yi dariya ya ce, "Yaro, in ka san wata ai baka san wata ba." Sa da jarumin ya ji wannan batu sai ya murmushi, sannan ya kama cunar rigar shi ya yage ta da ƙarfi, ya ɗaura raunin da ke hannunsa don ya tsaye da jinin da ke zuba. Yana gama ɗaura hannun ne ya nuna Kumar da takwabinsa ya ce, "Kai ma idan ka san wata ai baka san wata ba." Wannan kalami ne ya baiwa Kumar haushi, kawai sai ya rugo kan jarumin da mummunan nufi gadan-gadan. Nan take shi ma jarumin ya sauya yanayin faɗansa, ya zo da sabon launi irin wanda Kumar bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Launin kuwa shine tsugunno a ƙasa da yin mingir-mingir cikin sauri da kai sara a hakan cikin zafin nama. Kafin Kumar ya ankara, jarumin ya yanke shi har sau biyu. Yanka na farko a ƙwauri, na biyu kuwa a gefen ciki. Bisa dole shi ma ya ja da baya, ya yage taguwarsa ya ɗaura raunin. Sannan Kumar ya ƙura wa jarumin idanu cikin mamaki. Jarumin bai bari Kumar ya sami wani hutu ba, sai ya sake afka masa. Nan fa suka ci gaba da mugun artabu suna masu kai wa juna sarar da suka ba ƙauƙautawa. Ko da Kumar ya ga jarumin na neman sake masa illa, sai shi ma ya fara yin irin wannan salo nasa. Wohoho, dole ne a yabi gwani mai kaifin basira. Domin fara wannan salon faɗa, sai nan take Kumar ya zama gwani a cikin salon, har ma ya nemi ya fi mai abu iyawa. Maimakon Kumar ya yi ƙoƙarin hallaka jarumin, sai ya ƙi yarda hakan ta faru. Duk wani abu da ke faruwa, Sarki Malhat na nan zaune yana kallo cikin matuƙar ƙarfin hali. Kallo ɗaya mutum zai wa Sarki Malhat ya gane cewa gawa ce ta kirami. A ɓangaren Manisha da Badura kuwa hankalinsu duk a tashe ke, amma na Badura ya fara kwanciya domin ta ga alamar cewa sarkin yaƙi Kumar zai sami nasara kan jarumin Manisha. Babu wanda hankalinta ya dugunzuma fiye da na kowa face Malina, domin ta yi matuƙar mamaki da ta ga cewa har yanzu gubar da aka baiwa Sarki Malhat ya sha bata zamo ajalinsa ba. Yanda Kumar ya sami damar riƙe hannu abokin faɗansa mai takwabi, sai ya shaƙe wuyansa da ƙyar da ɗaya hannun nasa. Sannan ya kai wa bakinsa daidai kunnensa ya tambaye shi cikin raɗa ya ce, "Wane ne kai? Ka bayyana mini kanka ko yanzu nan na sharce wuyanka ta takwabina." Ba tare da wata gardama ba sai jarumin ya ce, "Ni ne almajirinka Gurzal." Ko da ji wannan batu sai Kumar ya yi wurgi da Gurzal ya zuwa can nesa da shi, ya bi shi da kallo kawai cikin tsananin mamaki. A daidai lokacin ne kuma Kumar ya ga Malina na ƙura masa idanu tana ƙoƙarin ta gano ko da akwai wani abu tsakaninsa da abokin faɗansa. Ko daga naka sai Kumar ya rugo kan abokin faɗan nasa, suka sake kaurewa da azababben yaƙi don kada Malina ta fahimci wani abu. A wannan lokaci ne kuma Kumar ya fahimci cewa jikin Sarki Malhat ya ƙara tsamari. Alamar da ya ƙara dugunzuma hankalin sarkin yaƙi Kumar kenan. Ya fara tunani iri-iri a ransa. Abu na farko dai shine yanzu ya zama wajibi a yanzu take ya tura a nemo inda Malina ta ɓoye akwatin sirrinsa a sato masa shi. Abu na biyu kuma shine ya san cewa ba zai taɓa yarda ya kashe wannan abokin faɗa nasa ba, tunda ya san cewa ɗan Sarki Malhat ne na cikinsa. A ɓangaren shi kansa Gurzal yana wannan faɗa ne cikin rashin kuzari da takaici, kuma in banda kuka babu abin da yake yi, domin ya san cewa wannan faɗa da yake yi ba shi da wani amfani a gare shi, domin kujerar da ake faɗan domin ta shine ya fi kowa cancanta da hawanta. Kawai sai Kumar ya matsa Gurzal yana tura shi zuwa cikin 'yan kallo. Hakan ne suka faɗa kan wani babban yaron Kumar, kuma amintaccensa mai suna Laro. Ko da Kumar da Gurzal suka danna Laro, Sai Kumar ya yi amfani da wannan dama ya yi wa Larub raɗa a kunne, ya umarce shi da ya hanzarta ya tafi zuwa ɓangaren Malina, ya dubo akwatin sihirinsa, ya ɗauke ta ya je ya ɓoye ta. Ko da gan faɗin hakan sai suka ɗaga Larub suka ci gaba da faɗansu, yayin da Gurzal ya fahimci cewa lallai Kumar baya tare da Malina, kuma tabbas so yake ya taimaki Manisha. Kafin Larub ya bar wannan filin gasa, sai da ya faki ido ya tabbatar da cewar babu wanda ya lura da shi. Cikin sauri ya ruga zuwa can ɓangaren Malina. A cikin gidan sarautar ya shiga bincike, sai da ya bincike ko ina bai ga akwatin sihirin ba, hatta ƙarƙashin gadon Malina kuwa sai da ya duba, kuma dukkanin kayanta sai da ya ɗaiɗai da su, ya birkita komai. Cikin karyar zuciya da matuƙar damuwa Larub ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin Malina. Har ya zo bakin ƙofar sai ya ji inda ƙafarsa ta taka ya ɗan lotsa. Cikin sauri ya sunkuya ya yaye kilishin wajen, kawai sai ya ga wani rami a rufe da katako. Kawai sai ya ga wani rami a rufe da katako. Larub ya ɗauke katakon, sai ga akwatin sihirin Kumar a ciki. Cikin farin ciki da hanzari, Larub ya ɗauke akwatin ya sakale ta a cikin rigarsa, sannan ya fice daga cikin ɗakin da sauri. A can filin gasa kuwa har yanzu ana fafatawa tsakanin jarumi Gurzal da sarkin yaƙi Kumar. Shi ko sarki Malhat jikinsa sai ƙara zafi yake, domin har idanunsa sun fara lumshewa yana gani dishi-dishi. A wannan lokaci hankalin Kumar a dugunzume yake. Banda ware idanu babu abin da yake yi, burinsa kawai ya ga zuwan Larub ya yi masa inkiyar cewa ya cika aiki. Ba zato ba tsammani sai Kumar ya hango Malina daga can gefe ɗaya riƙe da yankakken kan Larub. Jini na ɗiga. Ko daga nan haka sai Kumar ya sulale ƙasa ya faɗi cikin matsanancin takaici. A daidai wannan lokacin ne shi ma sarki Malhat ya faɗi daga kan karagar mulkinsa ya sandare yana kakarar mutuwa. Ko daga naka sai Gurzal ya rusa ihu, ya cire hular ƙarfen da ke kansa ya yi wurgi da ita. Ya ƙwala wa sarki Malhat kira yana mai cewa, "Ya abbana!" Kuma ya ruga kansa. Nan take kowa ya ƙame a wajen yana mai mamakin abin da ke faruwa. Gurzal ya kama jikin sarki Malhat ya ɗora kansa a kan cinyarsa, suka dubi juna ce, "Ya kai bana, saboda me ka guje ni tsawon shekara da shekaru, ka bar ni a cikin kaɗaici da maraici?" Ko da ji wannan tambaya sai sarki Malhat ya buɗi baki da ƙyar ya ce, "Ka gafarce ni ya ɗana, kai sani cewa dole ce ta janyo haka, domin abin kunya ne a zo da kai birnin Hindu a matsayin ɗana alhalin ba mu yi aure da mahaifiyarka ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai idanun sarki Malhat suka kafe, duk jikinsa ya daina motsi. Ko daga naka sai Gurzal ya sake rusa kuka, sannan ya kankame gawar sarki Malhat ya fashe da kuka. Kumar da ke kwance a ƙasa can gefe ɗaya sai ya kama rarrafe kamar ƙaramin yaro ya taho ga su Gurzal yana hawaye. Shi ma ya rungume gawar sarki. Hakan ne ya samu ya sake wa Gurzal raɗa ya ce da shi duk yadda za a yi ya ɗauke Gimbiya Manisha su gudu daga cikin birnin nan, in ba haka ba kuwa duk kashe su za a yi, kuma shi ba zai iya kare su ba. Ko da jin wannan batu sai Gurzal ya yunƙura ya ruga da gudu zuwa inda aka ajiye wani doki. Cikin hanzari ya kwance dokin ya yi kansa ya sukwane shi. Ko da Malina ta hango shi sai ta dubi wasu dakaru kimanin su 100. Kawai sai waɗannan dakaru suka ruga su ma suka hau kan dawakai suka bi shi. Kafin su riske shi ya isa inda Manisha take, tana ƙoƙarin zuwa inda gawar sarki Malhat yake. Cikin zafin nama Gurzal ya suri Manisha ya ɗora ta a kan dokinsa ya sakar wa dokinsa ƙaimi. A wannan lokacin ne Manisha ta fara ƙwala ihu, ta waigo tana kiran sunan mahaifinta tana kuka. Ai kuwa inda ta san abin da za ta gani da ba ta waigo ba. Ba komai ta gani ba face Malina riƙe da wata zarɓeɓiyar wuƙa ta shaƙe hannun Jaya ta baya. Kawai sai ta yanke maƙogwaronta ta saki gawar ta ƙasa. Ganin wannan al'amarin ne ya sa Manisha ta ƙara haukacewa. Ta ci gaba da rusa ihu tana zalle-zalle a kan dokin tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Da ƙyar Gurzal ya riƙe ta tamau ya ci gaba da sarrafa dokin. Su kuwa dakarun da ke biye da shi sai ƙara ƙaimi suke don su cin masa, amma ina, na gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.